Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin wannan tagwayen tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukansu a YouTube channel. Waɗannan tashoshi muna kawo muku abubuwa da suka shafi mata da ma 'yan uwa mazan baki ɗaya, kula da gida, kula da kai, kula da yara da kuma magunguna waɗanda suke na sadidan wanda zaki haɗa da kanki ko zaka haɗa da kanka a ƙaramin kuɗi ƙalilan ka yi amfani da shi kuma a samu abin da ake buƙata, ciki lafiya baka lafiya, ba tare da domin ganin cewa mun daƙile waɗansu abubuwa na magunguna da ake bawa musamman 'yan uwa mata, a ce ko a sha ko a inserting ɗin shi, ga shi nan dai abubuwa makamantan waɗannan waɗanda suna ƙoƙari wajen suna taka muhimmiyar rawa wajen haifar da abin da ya shafi ciwukan sanyi, wani gun ma har ya zama kansa, ƙarshe a zo ana ta yawo wajen likitoci. To, waɗannan shine abin da shirye-shiryen ya ƙunsa, kuma yau insha Allahu kafin mu shiga cikin shirin za mu yi magana akan abin da ya shafi kansa kenan, akan ita Halisa Muhammad wadda take fama da ciwo da ya shafi kansa, wato tsohuwar jaruma Halisa Muhammad 'yar Kannywood kenan. To, kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ne shigowar ku cikin channels ɗin namu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, idan yau ka taɓa shigowa, to da Allah a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, kuma a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗaura sabon shiri zai zo gare ku kai tsaye. To, kamar yadda kuka sani, Halisa Muhammad dai ta kwashi shekaru tana fama da ciwo, abin da ya shafi ciwo da ake kira ciwon kansa, kansar mama. Ta yi fama da shi tsawon shekaru ana ta fama. To, cikin ikon Allah, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu dai Allah ya bata lafiya, gashi har ta kai ana tattaunawa ma da ita a kafafen yaɗa labarai. Ta yi bayanin cewa alhamdulillahi yanzu ta samu lafiya, kuma har ta kafa ƙungiya tata ta kanta, Halisa Foundation, wadda za ta dinga taimakawa mata masu ciwon ita wannan kansa ɗin. Ta ce, Halisa ta ce ciwon kansa ciwo ne ya wuce duk yanda kake tunanin inda za a misalta irin azabar shi da kuma tsananin shi, sannan ciwo ne da yake da tsadar magunguna da kuma allurai, domin shi ne dalilin da ya sa za ka ga mutane idan ya kama mutum sai a hankali, sai an haɗa da neman taimako. Ta ce mutane da dama ita ma sun taimaka mata, kuma tana godiya da taimakon da aka yi mata, har da matar gwamnan Katsina ma duka sun ta taimaka mata. Alhamdulillahi, kuma yanzu ta samu lafiya. Ganin hakan ne ya ce ita ma ta kafa ƙungiya wadda za ta dinga taimakawa mutane da suke fama da wannan ciwon kansa. To, ciwon kansa dai ya kamata 'yan uwa mata a kiyaye da ɗauke-ɗauken abubuwa waɗanda za su janyo, kuma duk inda mutum ya ga ɗan wani ƙullutu a jikinsa wanda bai saba, musamman a mama, wanda bai saba ganinsa ba, to ya ƙoƙari ya tuntuɓi likita. To, wannan shine, ta ba da shawarwari da yawa, kuma da fatan 'yan uwa mata za a yi amfani da waɗannan shawarwari. Idan kun ji daɗin bidiyon mu, da Allah ku yaɗa shi domin wasu su amfana, kuma a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Muna godiya.